A ci gaba da kawo muku muƙabalar da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala, wanda ɗaya daga cikin matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya Shehu Daram da wasu daga cikin ɗaya daga cikin matasan malaman Wahabiyya Salafiyya Izala ake gwabzawa, wanda a baya mun kawo muku yacce aka gwabza, mun kawo muku muƙabala kashi na ɗaya, wato part 1, mun kawo muku part 2, har part 3 mun kawo muku a yayin da aka gwabza a kan bidi'a, wanda insha Allahu kowa ya ji abubuwan da dai ya faru da inda gaskiya take. Jama'a, ku ne alƙalan kanku, alƙalan kanku, sai a yi ƙoƙari a bi gaskiya. Su waye, waye ya fi ƙarfin hujja, waye ya kawo hujja tsakani ga Allah. Kada ido ya rufe mutane, ya zamana ƙungiyanci kawai ake yi, ba wai ana bin abin ne dan Allah ba. An ji dai yacce muƙabala ta kasance. To a wannan lokaci za mu ƙara kawo muku ci gaban wannan muƙabala, wanda wannan muƙabala ita kuma tattaunawa aka yi, an yi tattaunawar ta ne, an yi zaman ta ne akan maganar da aka ce Shehu Tijjani ya yi, inda aka ce Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya zai shiga aljanna babu hisabi. Ma'ana dai duk wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ya yi amfani da zikirai da wuridai da zikirai na ɗariƙar Tijjaniya da ake yi, ya bi dokokinta komai da komai sau da ƙafa, to lallai sai ya shiga aljanna babu hisabi. Inda 'yan Wahabiyya Salafiya Izala suka ƙalubalanci 'yan ɗariƙa a kan wannan, suke so lallai a kawo musu hujja, a kawo musu hujja a Alƙur'ani da hadisi, kan me za a ce wai duk wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ya amfani da abubuwanta da dokokinta da zikiranta, to zai shiga aljanna babu hisabi, da dai sauran bayanai wanda duk za ku ji. To insha Allahu 'yan uwa, za mu kawo muku yacce wannan muƙabala ta kasance. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu haɗa ku da wa'annan malamai a ji yacce aka gwabza tare da hujjoji, tarin hujjoji da aka kawo insha Allahu. A saurare mu yanzu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka gaskiya. Amin.
Kowa ya abin nan. Kowa ya Banda Malam Uwaisu, ba mu so wani ya buɗe saboda Allah.
sa gare ni, Malam Jajawe.
A yi hankuri. Insha Allah, muna godiya.
Duk daga gare ni.
Yawwa.
Idan ya kawo min abu bayan na gama, ni ma ina da shi wanda zan kawo masa.
Ga ina zuwa yanzu
dai. Ɗaya bayan ɗaya.
Ka gane ko?
Duk 'yan ɗariƙun da suka Duk 'yan ina zuwa.
In ya kawo min abu Bayan mun gama da shi, To ni ma ina da abin da zan bujiro masa da shi.
Ina zuwa.
San wannan sharaɗin. Ina son Jajawe a riƙe a san wannan.
Yawwa.
In ya abunta, in ya kawo min.
Waye wannan
To shi kenan, to bismillah, tafaddal. Ina jin ka.
Yawwa, duk 'yan ɗariƙun da suka zo gidan nan sun kasa kare maganar Shehu Ahmad Tijjani da hujja daga Alƙur'ani da sunnar Annabi. Wanda mu kuma mun ɗau ikirarin cewa duk ɗan ɗariƙan da ya zo ya iya gamsar da mu da hujjoji daga Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi cewa ɗariƙar Tijjaniya duk wanda ya karɓe ta zai samu wannan matsayin da wannan falala da tagomashin nan da Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa. To yau duk za mu zama 'yan ɗariƙa. Alƙawarin da muka yi maka kenan. In ka iya gamsar da mu da hujjoji, to za mu zama 'yan ɗariƙa gaba ɗaya saboda mu samu wannan tagomashi. Idan ko ka kasa ba mu hujjoji gamsassu daga Alƙur'ani da sunna Annabi, ya tabbata cewa Ahmad Tijjani ƙarya yayi, sai ka shelanta cewa ka bar ɗariƙar. Ga 'yan uwa, ga Addurratul Kharida, ga ta sharhin Al-Yaqutatul Farida, ga shi mujalladi na 2. Ana gani? Ga ta, ana gani?
Saboda kowa ya sa mute, ana gani. Ka ci gaba.
Ana gani yanzu? Gata, gata, gata Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, gata.
Eh, kowa ya gani, kowa ya gani.
Gata mujalladi na 2, gashi juzu'i na, gashi. A shafi na, a juzu'i na 2, saboda littafin mujalladi biyu ne, amma sai aljuzul awwal, aljuzul sani har zuwa rabi. Da haka wannan na ɗaya ne, yana da aljuzul awwal a ciki da aljuzul sani. Wannan na biyun kuma akwai aljuzul salis da aljuzul rabi a ciki wannan na biyun. To a ciki ne shafi na 26 ya kawo fi fadli akhizil wuridil ahmadi, a cikin falalar wanda ya karɓi wuridin Shehu Ahmad Tijjani. Sai Muhammadu Nazif ya ce wa akhizu wuridi shaykhi faza bi jannatin.
Duk wanda ya karɓi wuridin Shehu Ahmadu Tijjani ya rabauta da aljanna, ma'ana ɗan aljanna ne shi. Ma'al abawaini, tare da iyayen shi uwa da uba, wal banina, da ƴaƴayen shi gaba ɗaya, wa zaujatin, kai hadda matar shi, wa ma'a walidaiha, ita ma hadda iyayenta uwa da uba. Sai ya ce bidunil hisabi wal iqabi, ba tare da hisabi ba, ba tare da hukuba ba. Fa hazihil karamatu, wannan karama, inda al'ami sha'at wa ammat, a wurin dukkanin gama garin 'yan ɗariƙa gaba ɗayansu ta riga ta watsu kuma ta game. Ma'ana duk wanda ya ansa ɗariƙar Tijjaniya, to na farko shi ɗan aljanna ne, mahaifin shi da mahaifiyar shi ma 'yan aljanna ne, 'ya'yan shi 'yan aljanna ne, matar shi 'yan aljanna ce, sannan iyayen matan ma uwa da uba 'yan aljanna ne, babu hisabi babu hukuba. To muna so a ba mu hujja akan cewa ɗariƙar Tijjaniya duk wanda ya karɓe ta yana da wannan matsayin daga Ƙur'ani da sunna Annabi. Cewa Shehu Ahmad Tijjani duk wanda ya karɓi ɗariƙa shi yana da wannan. In aka ba mu hujja daga Ƙur'ani da sunna, yau dai za mu zama yin ɗariƙa, saboda mu ma mu samu wannan falalar ta mu samu aljanna babu hisabi babu hukuba, da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matayenmu da kuma iyayen matayenmu. Mu mun tabbatar da wannan magana ƙarya ce, saboda wanda ya fara zuwa da la ilaha illallah annabi ne, wanda ya zo da istighfari annabi ne, wanda ya zo da salati annabi ne. Ba inda annabi ya ce dan kawai ka karɓi salati kana yi shikenan kai dan aljanna ne babu hisabi babu hukuba, da kai da iyayenka da 'ya'yanka da matanka da kuma iyayen matarka ma, shikenan ku yan aljanna ne kawai babu hisabi babu hukuba. To shine muke so a ba mu hujja da dalili gamsasshe akan maganar Shehu Ahmad Tijjani. Yanzu Malam Jajawi zai baka time. Malam Jajawi.
To kamar ai kai ba baka time ba, kai kaga ka'ida kai mai tambaya.
A'a, ani karantawa ba zai baka isasshen lokaci ne da zaka yi mana, zai baka isasshen lokaci ne da zaka yi mana Saboda ya
Kakka damu. Ai ansar ka ai ina ga simple ce, ya haƙuri. Ansar ka ina ga simple ne. Dan haka yadda ka yi tambayan ka, mai tambaya ba a bashi time ba, to mai ba da ansa kuma bai kamata a ce kuma an bashi.
Zai baka lokaci saboda ka sami enough time ya zama ya ƙara.
Kar ka damu.
Ai yanzu da tunda an bugo tambayar in kai magana ni ma zai Bismillah.
To a zana. To ba damuwa. To ba to ba damuwa, ba damuwa.
Bismillah, Malam Jajawi.
Masha Allah.
Jajawi, a sa time din.
Eh, bari zan ba shi time. Mun ba shi 25 minutes.
A ya ma yi yawa ai. Ya ma yi yawa.
To shikenan.
Eh, in ka gama sai ka ce kawai ya ishe ka, ka gama kawai.
amma alhamdulillah.
Bismillah.
To ba damuwa. To da Allah Jajawe, kamar yadda da na zo na tsaya na yi shiru na saurare shi. To akramakallahu yi haƙuri dan Allah kar ya sa baki. Har sai ko time ɗina ya ƙare ko na ce na kammala. Mu samu wannan alfarma ɗin saboda ba na son hayaniya.
Ba wanda zai magana, muna ji. Don Allah kar wani ya magana.
Yawwa.
Malam wai su mu ji za magana flow shi ne, ba wanda zai maka magana, muna jinka.
To alhamdulillah. Abin da akramakallahu ya kawo haka ne. Duk mutumin da ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai samu wannan falala ɗin. Kuma fa ni'ima da bai wahalar da ni ba, sai ya faɗi menene ɗariƙar Shehu Tijjani. Sai ce shine istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. To wannan kaga ya rage mini aiki. Ya nuna cewa istighfari da salatin la ilaha illallah shi kaɗai ne ɗariƙar Shehu Tijjani. To wannan ma fa ni'ima, ni na ji daɗi da kai haka. Abu na biyu, to ana magana ne akan ceto wa mutanen ɗariƙa, wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai ceci dukkanin almajiransa waɗanda suka tabbata cewa su almajiransa ne. Shin ana yin ceton? Wanda daga cikin bayin Allah yana yin ceto ya ceci dukkan jama'arsa ko baya yana yi? Bari na ba da hadisi na farko. Akwai hadisi cikin Jami'ut Tirmizi, nambar hadisi na 2440. Idan mutum yana da wato Tuhfatul Ahwas, sharhi na Jami'ut Tirmizi, irin nawa bugun zai same shi a wato ainihin mujalladi na 4 shafi na 233. Cikin abwabi sifatul qiyamati war raqa'iqi wal wara'i an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Da Allah hadisin a ba mu number hadisin kuma saboda mutane su dukai azana. Menene number?
Baka ji Baka Ya Allah.
Kace dubu nawa?
To bari zan ƙara maimaitawa, kaga abin da bana so zan ƙara maimaitawa. Nambar hadisi na 2440 da 44, a da 40 daidai, na 2440 daidai. Yanzu ka ji?
Ya na mun ji.
To alhamdulillah. Ya kawo hadisi yake cewa haddasana Abu Ammar Al-Husayn bin Hurais qala akhbarana Al-Fadl bin Musa an Zakariya ibn Abi Zaida an Adiyata an Abi Sa'id anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, inna min ummati, hakika daga cikin al'ummata, man yashfa'u lil fi'ami, akwai wanda idan ya zo ceto yana ceton wato fi'am ne, wata tawaga ne, wata tawaga ne, kamar in ce an ce fi'am su ne wata tarin jama'a ne gabaki ɗaya zai cece su. Wa minhum man yashfa'u lil qabilati, daga cikin al'ummata akwai wanda zai yi ceto dan kawai kabilarsa ne, waɗannan ƴan yaransa ne da aka zai cece su, ba fa annabi ba. Wa minhum man yashfa'u lil usba, daga cikin al'ummata akwai waɗanda za su yi ceto lil usba saboda dangantakansu, kamar yadda ka kawo kace da mata da 'ya'ya da matarsa ma duka waɗannan usba ne duka, to Allah subhanahu wataala zai ba shi ceton su, zai ba su wato ainihin ceton su. Wa minhum man yashfa'a li rajulin hatta yadkhulul janna, kai daga cikin su ma akwai mutumin da zai ceci mutum wanda bai san shi ba, bai ma taɓa ganin shi ba, kuma ya cece shi dan har gabaki ɗaya dole sai an sa su cikin gidan aljanna, dukkan su sai an sa su a cikin gidan aljanna, kamar yadda na faɗa. Hadisi Jami'u Tirmizi, nambar hadisi na 2440 daidai. Wannan hadisi yana mana isharar cewa a cikin al'ummar sayyidina Rasulullahi akwai wanda za su yi ceto kawai wasu tawaga nasu, kamar mu da muke. Minhum man yashfa lil usba, daga cikin al'ummata akwai waɗanda za su yi ceto lil usba saboda dangantakan su, kamar yadda ka kawo kace da mata da 'ya'ya da matarsa ma duka waɗannan usba ne duka, to Allah subhanahu wataala zai ba shi ceton su, zai ba su wato ainihin ceton su. Wa minhum man yashfa'a li rajulin hatta yadkhulul janna, kai daga cikin su ma akwai mutumin da zai ceci mutum wanda bai san shi ba, bai ma taɓa ganin shi ba, kuma ya cece shi dan har gabaki ɗaya dole sai an sa su cikin gidan aljanna, dukkan su sai an sa su a cikin gidan aljanna, kamar yadda na faɗa. Hadisi Jami'u Tirmizi, nambar hadisi na 2440 daidai. Wannan hadisi yana mana isharar cewa a cikin al'ummar sayyidina Rasulullahi akwai wanda za su yi ceto kawai wasu tawaga nasu, kamar mu da muke almajiran Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shugabanmu ne, jagoranmu ne, malaminmu ne. Sannan daga cikin al'ummar maza Allah akwai wanda za su yi ceto kawai dan kabila. Ni ba Fulatani ne, Allah zai iya bani ceton in ceci wani ba Fulatani dan uwana. Daga cikin su akwai wanda zai yi ceto dan usba, shine dangantaka, kaman uwa, uba, ƴaƴa, duka Allah subhanahu wataala zai ba su wato ainihin ceto. Sannan daga ciki akwai wanda zai ceci mutum ma wanda bai ma san shi ba ga baki ɗaya, bai ma san shi ba, kuma Allah ya sa shi a cikin gidan aljanna. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ana maganar wato ainihin aljanna ko kuma makamancin wannan, to mu je cikin hadisi cikin Sahih Bukhari, ga Sahih Bukhari, ga Sahih Bukhari, ina ga a juz'i na 4 kenan, juz'i na 4, a hadisin shafa'a, a juz'i na 4, lambar hadisi na 7410, 7410 cikin Sahih Bukhari, wanda ya kawo shi babu qaulullahi ta'ala, wato wannan bari dan karanta hadisin. Sai yake cewa hadathana Mu'adh bin Fadalah hadathana Hisham an Qatada an Anas annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala. Dogon hadisi ne, to in nace zan karanta shi, shi kadai zai cinye min lokacin gabaki ɗaya in nace zan karanta shi. To amma akwai hadisin, akwai ƙarshen hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya kharuju.
Hadisin.
Baka ji ina faɗa ne?
A muna son ka maimaita saboda mutane su zana, saboda a zana. Ka yi hankuri, ka yi hankuri.
Ya rabbal alamin.
In ya kai wurin number Muna so a yi mana
To ba damuwa. Na ce maka ba damuwa da Allah, ba damuwa. 7410. Kaji?
Eh, an ji, kun ji magana?
Yanzu kaji?
Don Allah ku zana fa, ku ta zana wani ya faɗi.
Ga sai Bukarin. Ina ga wannan Bukarin ne juz'i na 4.
Malam Jabir, kar ka damu ma, ga littafin na buɗe. Ga
Da Allah ina faɗa ya kamata ka daina.
Kar ka damu, Malam Jabir, na buɗe nawa, kar ka damu.
Eh, muna so mutane su In ka kare saboda iya gane.
To ba damuwa da Allah, ai haƙuri. A bani dama na ci gaba da magana na. Yawwa. A ƙarƙashin wannan hadisin, wato wanda yana magana akan ceto mafi girma, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wata magana, ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallahu to zai shiga aljanna. Ƙarshen hadisi yake cewa ya kharuju minan nar man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah zai fita daga wuta.
Wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu sha'iratan, muddin har a cikin zuciyansa akwai abin da zai kai nauyin zarra, nauyin sha'ir, alkama, in dai yana da wato alkhairi a zuciyarsa wanda ya kai nauyin alkama, to zai fito daga cikin wuta ko da ya shige ta. Summa yakhruju minan nar man qala la ilaha illallah, sannan zai sake fitowa daga wuta wanda ya ce la ilaha illallah. Wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu burratan, muddin har a cikin zuciyarsa akwai alkhairin da za a iya auna shi da wato birra, kamar in ce kwayan abin da ke cikin bunu ɗin nan. Summa yakhruju minan nar man qala la ilaha illa wa kana fi qalbihi ma yazinu min wato min alkhairi zaratan, sannan wanda ya ce la ilaha illallah, muddin a cikin zuciyansa akwai abin da yake da nauyi na wato ainihin zarra na alkhairi, shi ma zai fito da wuta ko da ya shige ta. Wancan hadisin ya tabbatar mana cewa akwai masu yin ceto, za a yi ceto ranar alkiyama, sannan kuma wani zai iya ceton jama'a da dama waɗanda jama'arsa ne, mabiyansa ne. To alhamdulillah, ko da a wancan hadisin na tsaya a kansa, to ya wadata akan waɗanda suke bin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To amma bayan wannan akwai Musannaf na Ibn Abdurrazzaq, Musannaf na Ibn Abdurrazzaq, nombar a juz'i na 11, Musannaf na Ibn Abdurrazzaq juz'i na 11.
Ina ɗan tsaya, ɗauko nawa, bari in ɗauko nawa.
To ɗauko, ya ce dan tsaya jama'a. To amma zan ƙara maimaitawa, Musannaf na Ibn Abdurrazzaq juz'i na 11.
Ba mu lamba hadisi.
To ka je in kana da bugu ba da, to shikenan, zan baka nambar hadisi din, ya haƙuri, zan baka nambar hadisi. Nambar hadisi na 20,324. Alhamdulillah. Na 20,324. Ibn Abdurrazzaq ya rawaita yake cewa akhbarana Ma'amar an ibn Abil Husaini an Shaharin bin wato Haushabin an Abi Malik al-Ash'ari qala kuntu inda Rasulullahi sallallahu alaihi, na kasance a gurin manzon Allah. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayan ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'in in tubda lakum tasu'ukum. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzo Allah da duka abin da manzo Allah ya zo da shi, la tasalu an ashiya'in, kada kuna yin tambaya game da wasu abubuwa, wato in tubda lakum tasu'ukum, idan aka bayyana muku wannan abubuwan za su ɓata muku rai, to kar kuna tambayan su, kamar yadda wata ruwayan ta zo cikin Sahih Bukhari akan haka. Qalu, sai sahabbai suka ce, a ya ma'aikin Allah, fa nahnu nas'aluhu izan, to ai ya Rasulullahi, ga mu kuma mu muna tambaya. Qala inna Allah, inna lillahi ibadan laysu bi anbiya. Sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce, lallai Allah yana da wasu annabawa waɗanda wasu bayi waɗanda su ba annabawa ba ne ba, wala shuhada, sannan su waɗannan bayin ba shahidai ba ne ba. Ya gabiduhumun nabiyuna wa shuhada, da annabawa da shahidai duka suna zuwa su kewaye su, bi qurbihim, saboda kusancin waɗannan bayin zuwa ga Allah, su ne ahlu la ilaha illallah, kamar yadda zan karanta a wani wajen. Wato wanda da annabawa da shahidai duka za su zo su kewaye su ranar alkiyama. Wa maq'adihim min Allah yawmal qiyamati, da kuma matsayinsu a wajen Allah ranar alkiyama. Kala, sai mai ruwa ya ce, wa fi nahiyatil qaumi arabiyyun, a gefen mutanen da ke sauraron manzo Allah akwai wani balarabin ƙauye. Faqama, sai ya tashi, fajasa ala wajhihi, sai ya durƙusa bisa fuskansa a gaban manzon Allah. Warama bi yadayhi, ya jefa hannayensa gaban sayyidina Rasulullahi. Sun maƙala, sannan ya ce, haddasna ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka zantar mana, an hum, suwaye waɗannan waɗanda ba annabawa ba shahidai ba, sannan kuma da annabawan da shahidan duka za su zo su kewaye su ranar alkiyama. Sai manzon Allah ya ce, hum ibadun su a kala, sai manzon Allah ya ce, fara'aitu wajha Rasulullah, mai ruwa ya ce sai na ga fuskar manzon Allah abishir, manzon Allah yana farin ciki, yana farin ciki. Faqala annabi, sai manzon Allah ya ce, hum ibadun min ibadillahi min buldani shatta, su wasu bayi ne daga bayin Allah da suke garuruwa mabambanta, kamar yadda mu 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani muke garuruwa ne mabambanta. Wa qaba'ilin shatta, kuma mu kabiloli ne daban-daban, yaren Bafulatani, Bahaushe, Bazazzage, kowa zaka iya samu a cikin almajiran Shehu Tijjani. Min shu'ubil qaba'il, na daga cikin dangoga kuma na kabiloli daban-daban. Lam yakun bainahum arhamu, babu wani zumunci da ke tsakankanin su irin wanda aka sani, babu shi. Ya tawasaluna biha, wanda za su na sadar da shi, babu shi wannan.
Wala duniya yatabazaluna biha, ba kuma duniya bace suke miƙaƙƙeniya, ba wai kana da kuɗi ka bani ba ne, ba wannan ne ya haɗa mu ba, ba shine ya haɗa mu ba. Kawai yatahabuna bi rauhillah, suna yin soyayya ne kawai cikin lamarin Allah, shine cikin ambaton Allah. Suna kawai wato haɗuwa ne cikin ambaton Allah. Sai manzon Allah ya ce yaj'aluhumullah yaj'alullahu wujuhahum nuran, Allah zai sanya haske a cikin fusakun su ranar alkiyama. Wa yaj'alu lahum manabirun min lu'lu'in, sannan Allah zai sanya musu wasu mambarai na lu'lu'u a ranar alkiyama. Qaddamur rahmani, a gaban zatin Allah suke, a gaban zatin Allah. Yabza'un nas wala yabza'una, duk mutane suna cikin firgici amma su ban da su. Saboda me? Saboda su ahlu la ilaha illallah, su ahlu la ilaha illallah ne, babu ruwan su. Wa yakafun nas wala yakafuna, mutane suna cikin tsoro amma su babu ruwan su da wani tsoro, suna cikin kwanciyar hankalin su saboda sun rayu cikin lamarin ambaton Allah. Na hadisi na gaba kenan da za mu kafa hujja da shi akan wannan. Abu na biyu shine na gaba, bari in dan ɗauko wani littafi ana da Allah, afwan minti. Tunda yana kusa wannan littafin, wanda ina ganin ɗalibai ma duk mai ɗan karatu karatu nan kurkusa yana da shi, Riyadus Salihin, ko da baka nisa ba, saboda zai taƙaita mana. Ɗauko, ɗauko, akramaka Allah, ɗauko. Ɗauko shi kai ma naka.
Mu je zuwa, mu je zuwa.
Masha Allah. A wannan bugun nawa gashi, Riyadus Salihin, shafi na 318.
Kawai ka ba da babu, ka ba da kitab ɗin ne ko babi kawai.
Ba damuwa mana, yi haƙuri. Ai ni da abin da zan faɗa sai in baka ma ji ba zan maimaita maka. Shafi na 318. Babi cikin Sahih Muslim, a cikin wannan littafin, babi na wato 247. Babi mai suna babu fadlu hilqa zikir wan nudubi ila malazimatiha wan nahyi an mufariqatiha li ghairi uzrin. Babin da yake bayani akan wato da'iran zikiri, yanda 'yan ɗariƙa suke yi su kewaye suna zikiri. To babin yana magana akan haka, da lazab, wato da ladabtarwa wajen mutum ya lazamci da'iran zikiri, da kuma wato hani mutum ya daina barin da'irar zikiri, ka daina samun ƙara. To a ƙarƙashin nan akwai hadisi wanda wato Imamul Bukhari da Muslim suka rawaita duka. Zan faɗi cikin Sahih Bukhari ma yanda ko mutum zai duba da wuri. Cikin Sahih Bukhari, nambar hadisi na 6408 daidai, 6408 daidai, Kitabu Da'awat. Shi kuma Muslim ya rawaita nambar hadisi na 3689, Kitabu Zikir wa Du'a. To zan karanta hadisin. Shi a Yahya Nawawi yana yanke isnadi, yana kawowa kawai sahabi ne. Sai ya ce wa an Abi Hurairah, an karɓa daga Aba Hurairah, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan, inna lillahi ta'ala mala'ikatan yadufuna fi duruqi. Haƙiƙa Allah yana da wasu mala'iku da suke kewayawa a ƙasan duniya, hanyoyin duniya. Yaltamisuna ahlal dhikr, suna neman ma'abota zikiri waɗanda suke yi haɗuwa su yi zikiri, kamar yadda 'yan ɗariƙa suke yi, kamar yadda 'yan ɗariƙa suke yi, suna haɗuwa su yi zikiri. Fa iza wajadu qauman yazkuruna Allah ta'ala tanadaw, idan mala'ikun suka tarar da mutanen da suka yi da'ira suna ambaton Allah, sai mala'iku suna kiran junansu, suna cewa hallumu ila hajatikum, hallumu ila hajatikum, ku taho ga bukatan ku, ga wasu na zikiri, ku taho, suna kiran junansu. Fa yahuffunahum bi ajnihatihim ila sama'i dunya, sai mala'ikun su kewaye waɗannan ma'abota zikirin kamar mu 'yan ɗariƙa da muke da'ira mu zikiri har zuwa saman duniya. Fa yas'aluhum rabbuhum, sai ubangijinsu ya tambayi su mala'ikun, wa huwa a'lamu, shine fa mafi sani game da halin bayin sannan. Sai ya ce musu ma yaqulu ibadi, ku mala'ikun nan da kun je kun tarar da bayina me suke cewa? Qalu qala, sai mai ruwa ya ce yaquluna, mala'iku za su ce yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmidunaka wa yumajjidunaka. Fa yaqulu har ra'auni? Wannan ruwayan zikirin kenan, suna cewa suna maka tasbihi, suna maka kabbara, suna gode maka, suna girmama ka. Sai Allah ya ce sun gani har zuwa ƙarshe. To mahallin shaɗin da nake so na kawo shine a wanda manzo Allah sallama yake ba da labarin ƙarshe, Allah zai ce na gafarta musu, na shigar da su aljanna. Sai mala'ika ya ce fihim fulanun laysa minhum, Daga cikinsu akwai wane shi ba ma zikirin ne ya kawo shi ba, ja alhajatin lahu, kawai ya zo dan wata buƙatarsa ne, shi ba zikiri ne ya kawo shi ba. Sai manzon Allah ya ce humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum, su wasu abokaɗan zama ne wanda duk wanda ya zauna da su bai tsiyatuwa. In an ce shaƙi da nasin Alƙur'ani shine dan wuta. In an ce shaƙi, in an ce wani shaƙi ne, da nassin Alƙur'ani shine dan wuta. Idan an ce wani sa'idi ne, to da nassin Alƙur'ani shine dan aljanna. To menene kishiyan sa'idi? Shine shaƙi. Menene kishiyan shaƙi? Shine sa'idi. To Annabi sallallahu alaihi ya ce humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum, su wasu abokaɗan zama ne wanda duk wanda ya zauna da su baya shiga wuta. To ina ga a iya nan zan takaita. Mun samu cewa ana za a ceto, mun samu cewa duk wanda ya taɓa faɗan la ilaha illallah da sauran, ga kuma hadisi ne cikin Bukhari, ga kuma wancan hadisi da na karanta cikin Musannaf na Ibn Abdul Razzaq, shi ma ya tabbatar, kuma hadisi ne ingantacce. Shi yasa nake karantawa da isnadi. Idan mutum yana ganin bai inganta ba, to sai ya koma, sai ya je sai ya kore hadisin. Wallahu ta'ala alamu. Bismillah, na ga yana da sauran time, amma a bashi dama. Bismillah.
Malam Jajawi na kusa?
Masha Allah, muna godiya da bayanan da kai. To za mu ba Malam Uwa.
To jama'a, alhamdulillahi, an ji yacca wannan muƙabala ta kasance inda aka fafata tsakanin matashin malami Shehu Daram da matashin malamin Wahabiya Salafiya Izala Uwaisul Ƙarni. An ji yacce aka kai ruwa rana akan wannan topic wanda Wahabiya Salafiya Izala suke ƙalubalanta 'yan ɗariƙa akan an ce Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya karɓi wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ya amfani da ita komai da komai da dokokinta zai shiga aljanna babu hisabi. An ji yacca Shehu Daram ya kawo tarin hujjoji da kuma shi ma wannan Uwaisul Ƙarni na ɓangaren Wahabiya Salafiya Izala ya kawo tarin hujjoji. Wannan muƙabala jama'a ba ta ƙare ba, kamar yacce kuka gani ku kanku kun san cewa iya yacce aka tsaya ba iya nan ta ƙare ba, akwai ci gabanta. Ku biyo mu dai a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka, za mu kawo muku ci gabanta da yadda Allah. A dai kasance tare da mu. Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.